أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah maɗaukaki da ya ba mu ikon halartar wannan lacca mai albarka, wato ta goron sallah, da kuma magana game da ainihin tsadar rayuwa. To abubuwa kamar da aka ce, gyara ba zai kai kamar kishi ba. Wannan lacca mai ɗan tsawo, to za a yi ɗan abin da Allah ya sauƙaƙa a faɗa a cikin wannan game da ainihin ta'aliki. To malam ya maganganu da dama waɗanda wasu kila ba za su tunatu ba, kuma ko da an tuna wasu ɗin ba za su faɗu ba a yanzu. To amma dai duk da haka za mu fara da na farko game da ainihin tsadar rayuwa. To tsadar rayuwa, da muna cikin ni'ima babba, muna walwala, muna komai shekaru bayanan da suka wuce. To har an taho har ma kusa kusa ana cikin jin daɗi, ana cikin annashuwa, ana murna, ana cikin arziki da zaman lafiya. To amma sai lamari ya canza, al'amari ya jujjuya, kuma wannan duk daga gare mu ne, daga gare mu ne waɗannan matsalolin. To daga gare mu suke saboda ainihin saɓawa da muke ma Allah dare da rana. Kuma mafi yawan mutane, to muna cikin saba ma Allah. Kowa ya kalli kan shi ya san cewa akwai inda yake da matsala, ya san kuma akwai tan, amma kuma shaidan ya rinjaye shi, bai kai na cewa ya haƙura ya bari ba. Duka na farko dama Allah Maɗaukaki ya faɗa, ya ce zai jarabce mu da wani nau'o'i, wato na ainihin jarabtawa iri daban-daban. Allah ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat wa bashshiris sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Allah maɗaukaki ya ce, ya rantsuwa ya ce wallahi sai mun jarabce ku da wani abu na yunwa, wani abu na yunwa wanda yanzu yanayin duk da idan aka kalli zamani ba a kiran shi yunwa, amma yunwa ce ake ciki, an gane ko? Da kuma asara ta dukiyoyi wadda a shekarar nan, musamman wannan shekarar da ta baya da ta wuce, an ga asarar dukiyoyi waɗanda kuma wanda suka shafi mafi yawa dabbobi da sauransu, sannan kuma da ɗiyan itace da kuma asara ta rayuka, wanda kowa duk mai hankali ya san ciki duk wannan abubuwa ake. Dama Allah ya faɗa duka baki ɗaya waɗannan jarabobin duk muna cikinsu. Amma Allah ya ce, amma duk da haka nan idan muka jarabce ku da waɗannan musibun da Allah ya zana, ya ce in muka jarabce ku da wannan, amma annabi kai masu haƙuri bushara akan wannan, bushara akan musiba da matsaloli da idan suka samu muminai, to su ne waɗanda in abin ya same su za su yi istirja'i, su mai da al'amarinsu ga Allah. Su ne wanda suke cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko tuntuɓe kai, ko wuta aka ɗauke, duk wani yanayi, duk wani abin da zai zo mara daɗi wanda zai mumini bai ji daɗin shi ba, to zai istirja'i. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ana zaune an kunna fitila, sai iska ya fice ta, sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ummul mu'minin Aisha Allah ya ƙara mata yarda sai ta ce ya manzon Allah, wannan fitila ce. Ya ce duk abin da zai shafi mumini, ya taɓa ran mumini ji bai ji daɗi ba, ai musiba ce. To ballantana irin waɗannan musibu da muke ciki. Amma abin da muka tunkara ciki da muka samu kanmu cikin wannan tasbihin mu yanzu, tasbihin mu na wurin aiki, na gona ne, na majalisa ce inda ake zaman banza da sauransu, dukkan shi shine matsaloli. Kai ai mu tsada tsada ta yi yawa, matsalar mu kenan. A halin kuma muka jawo ta da cin hanci da cin riba da yi da mutane Da sauran duk wasu abubuwan da suka haɗu suka accumulating muka shiga cikin wannan matsala, mu muka jawo ta. Dangane da ainihin cin hanci, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la'anallahu rashi wal murtashi. Annabi ya ce Allah ya tsine ma mai cin hanci da wanda ya intervene a cikin cin hanci, duk tsinannu, Allah ya tsine masu. To wanda yake tsinanne a gaban Allah, wanda suke tsinannu a gaban Allah, ya za su tsaya su roƙi Allah ya saurare su? Ba zai saurare su ba. Domin kuma laifin wasu idan suka yi musiba za ta zo ta haɗe da masu da wanda suka jawo da ba su jawo ba, duka suna ciki, ba za ta ƙetare wani ba. Kaga wannan aya da ta yi magana cewa wanda idan musiba ta same su za su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga waɗanda ba su da laifi a ciki, ba su da cikin wanda su jawo ta, to kaga Allah maɗaukaki sun samu mafita, su ba za su yi asara ba, ba za su abin nan ba. Annabi kuma ya ce dama shi al'amarin mumini dukkan shi abun burgewa ne, abun sha'awa ne. Idan ya samu kanshi cikin jin daɗi sai ya godiya ga Allah, sai ya zama alkhairi ne gare shi. Haka kuma idan ya samu kanshi cikin matsala sai ya haƙuri, kuma sai ya zama alkhairi ne gare shi. To sai ya kasance kuma haƙurin ba irin wanda sai mutum sai ya zama dole, ya haƙuri, haƙuri ya zama dole, sai ko mutum ya gama tatara ko sannan ya ce ya koma ga Allah. Ai annabi ya wuce ya je makabarta ya samu wata mata ya wuce tana kuka ta rasa ɗanta. Ya ce ki haƙuri ki nemi lada, sai ta ce malam babu ruwanka da ni, saboda dan abin da ya sami ni ba ka ya samu ba, sai ya wuce. Aka ce mata manzon Allah ne, sai ta hirgice, sai ta samu manzon Allah ta ce ban san kai ne ba. Sai ya ce ai haƙuri karo na farko ake, ba sai mutum ba sai kun gama raki kun ga abin nan, kun gama tatara ko da kai ƙara Allah a wurin mutane da ba su maganin abin, su ma cikin matsalar suke duk abin. To saboda haka me zai sa ya kasance duk kowane lokaci ne baka koma ga Allah ba a matsayinka na mumini, wanda kuma inda mutanen da can baya ba su yin irin wannan, mu ko mu ne marasa adalci in yanzu ba mu, domin a da wa'azi sai ina da ina, sai a daɗe inda za a samu inda za a yi tunatarwa dadewa ake ba. Yanzu ko cikin dajin rugu kake wa'azi ya je maka, ko a ina mutum har kalharin desert yanzu wa'azi ya je musu, wanda inda aka gano daga baya wa'azi ya je musu, saboda wani yanayi ne na ainihin wato sadarwa ta sauƙaƙa. To amma ya kasance mutum idan musiba ta samu kawai kullum babu abin da zai nace akan ta tatara ko ballantana ko mutanen yanzu mutum ko ya tsanshi ya makale sai ya hada da lankwashe kafa ya abin da, saboda me duk wani yana kai ƙara Allah ne, shi yanzu bai iya komi. To wannan kenan wanda Allah maɗaukaki ya ce waɗannan masu irin wanda suke kan wannan layin tsinannu ne. Allah ya tsine mu mai cin hanci da wanda duk mai hannu a cikin cin hanci, Allah ya tsine mashi, tsinanne ne. To zai roki Allah, Allah ya karɓa mashi? Allah ba zai karɓa mashi ba. To sannan a gurguje kuma sai maganar wannan bawan Allah da mala ya faɗa a wa'azi na ƙarshe, abin ƙarshen wa'azi, kissar wannan da ya faɗa wanda shi tintirin ɗan iska ne, ko ibada bata dame shi ba, komai bai dame shi ba, yana cin gidan iskancin ma nan ya tare. To amma kuma da Allah ya nufi shi da rahama, saboda wani aiki da ya yi ko yake yi a lokacin na ciyarwa, amma kuma Allah Maɗaukaki ya taimake shi ya cika da imani, domin za a ce ya cika da imani tunda da aka bincike dan abin da ya samu, dan abin da yake kawai wata baiwa Allah yake shirya da marayunta. To kun ga radda yayi wannan a wannan daren ya rasu. To sai mu koma ga hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam inda ya ce inna ahadakum yujma'u khalquhu fi badni ummihi 40 yawman nutfatan, wanda yake har sau huɗu, kuma yakunu alaqatan, kuma yakunu mudghatan mithla zalika, wa yursalu alaihi almalak fa yanfukhu fihi ruha. Za a yi ko mala'ika bayan yayi kwana 120 a cikin ya koma gundarin, ya koma ya tsoka, za a yi ko mala'ika a sa ya busa mashi rai.
Za a umarci wannan mala'ika da rubuta, wa yumaru bi arba'i kalimatin, za a umarce shi rubuta kalmomi guda huɗu, da katabi rizqihi wa ajalihi, a rubuta duk abin da zai samu a duniyan nan, an rubuta shirin nan, kuma Allah bai saba alƙawari. Wallahi bai mutuwa sai wannan abin ya zo ga hannun shi, sannan sai an bashi budget din da Allah ya mashi, sai ya gama karɓa, sannan ko ƙarshen ruwan da zai kwaga, duk wani abin da zai, sai an gama mashi sannan a karɓi ran. To wa amalihi, da kuma duk aikin da zai yi a duniyan nan sai ya yi shi, sai ya gama. Duk inda zaka taka a cikin bayan ƙasar nan sai ka taka. Duk wani aiki, nau'in aikin da zaka yi, kowane iri ne, ko na kirki ne ko na banza ne, duk sai ka yi shi ka gama kafin a shiranka. Sannan za a rubuta ɗan wuta ne ko ɗan aljanna. Nan magana munasabar shi wancan bawan Allah kenan. Kun ga lokacin da tashi duk aikin shi ta asa ne, duk inda yake babu alkhairi tare da shi. Shi ma kan shi yayi ikirari ya faɗa, saboda ba shi ba wani abin da ya dame shi. Gashi an haife shi a Makka, amma kuma ya kasance duk shekarun shi bai taɓa ganin Ka'aba ba, yana Makka kuma musulmi ne, ba ya ce ba kafiri ba ne, musulmi ne, amma aikin da'a babu ruwan shi da shi. To sai annabi ya ce fa wallazi la ilaha ghairuhu inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljannati hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira'un fayasbiqu alayhi alkitabu fa ya'malu bi amali ahli an-nari fa yadkhulaha. Nan wannan shine point na rikici kenan wurin. Kada mutum ya yaudari kanshi ya ɗauka cewa ai mu lafiya lau, mu Ahlus sunna ne, mu ne, kaga cewa kyakkyawan ayyukan da kake aikata masu kyawu duk lafiya lau ne. To kada ka ɗauka cewa eh ka tsira, ba haka ba ne. Tun daga gashi annabi ya ce hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa bira'un facebook alaihi alkitabu fa ya'malu bi amali ahli nari. Sai a juru rubutun da aka yi dama shi dan wuta ne, amma aikin yi nau'in aikin shi aikin da'a ne. To ya gama sai ya aiki na shiga wuta, sai ya tai wuta. Sannan kuma wa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli nari hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira'un fa yasbiqu alayhi alkitabu fa ya'malu bi amali ahli aljannati fa yadkhulaha. Sannan kuma shi kuma wanda yake an rubuta aikin shi duk inda yake aikin ta'asa ne, duk dan ina da aikin ta'asa ne, wancan dan ina da aikin Allah ne, amma kuma ga Allah, Allah shi ke da abin shi. Kuma ba za a ce to ya za a yi shi wancan da ya taɗa kuma ya ci abin nan. A'a, ai Allah shi ke da haƙƙin tasarrufi, bayan shi ne shi ke da abin, duk abin da in mutum ya falala, in mutum ya mutum ni'ima to falala ce gare shi, in ya mashi azaba adalci ne. To sai mutum ya kasance gashi zai fada wuta, an rubuta dan aljanna ne, da an duba wannan rubutun shikenan sai ya aiki na yan aljanna, sai ya tafi aljanna, kamar yanda wancan bawan Allah ya wannan aiki. Ku dubi ciyarwa yake yi, ya yi sadaukan ma da albashin shi baki ɗaya saboda marayu, wannan shi yasa ya shiga aljanna. To wannan wa kamar yadda malam ya faɗa, taimako juna da muke da abin nan, to ya kamata mu ainihin ɗabbaka rayuwarmu, mu kafa zuciyarmu akan cewa ko ba ka so ka yi, amma dai ka tsarkake niyya, ko mai ɗan ƙaramin ko mai ƙanƙanta shi idan ka ba da, to wallahi Allah shi kai kila za ka rena ga abin ba abin kirki ba ne, amma shi Allah bai rena ba, zai baka abin da zai lullunka. Kamar yadda annabi ya ce mutum wannan sadaka da zaka ba da, annabi yadda zaka sai ka je kasuwa ka sau dan dukushi doki, dan doki dan ƙarami, ka kamba ma shi, ka kiwon shi ya tashi, wata rana sai ka je ainihin miliyoyin da zaka saida shi. To haka abin da zaka in ka ba da ₦5, shi ne mafi ƙarancin kuɗin Najeriya, in ka ba da ₦5 dan Allah, to zaka ga yadda za ka ganta ran tashin kiyama, za ka yi murna. Eh, baka san iyaka inda za ta kai ba. Lokaci yayi. To sannan sai maganar tsadar, musamman maganar tsadar sadaki. Can baya an kai wajen wata 5 yanzu, aka kira Council of Ulama, aka kira taro, aka tsina, aka zauna ana magana, wannan ya kawo wannan kaza, wannan ya ce kaza, sadaki ya tsada, wai duk abin da aka yi duk a ga tsada kuma sai tsadar sadaki. To an yi magana cewa abin da ya kamata A ban magana waɗannan al'adun da muke, kayan bai ko kayan mene da duk sauran a ba su, a tsaya in mutum ya zo ga ɗiyarka yana son ɗiyarka, ka ce mai sadakin ta kai mata kayan ɗaki, kuma a rubuta a rubuce cewa nata ne, dan ko rabuwa ta ka faru mutum yana iya kile ya ce to a bashi kayan sun da an rabu. To aka kafa kwamiti wanda za su yi working out su ga abubuwan da suka kamata. Aka ce to wannan duk da haka nan sai an ilmantar da mutane akan irin wannan abin nan. To kwamitin an kafa shi tare da wannan shugaban shine Professor Abdulaziz Mashi, da kuma wato mataimakin shine Malam Ibrahim Sabi'u Jibiya. Amma dai kwanaki da ya zo nan wani ɗaura aure tambaye shi, na ce to ya maganar kwamiti, ce tun da aka yi wannan dai shi bai kira shi ba, shi ma bai kira shi ba. To saboda haka sai an ko an kawo dalilai iri daban-daban. To saboda haka sai a abin wannan maganar tsada ko mene da zaka kai kasuwa, ai kai ma yadda ka saba sai da can da ba haka zaka sai da ba. Kaga dole ne abin da ya shafi, musamman ina magana abin da ya shafi sadaki, kai ma ko in sadaki ya tsada yanzu ba matsala ba ne. Eh, sadaki ba matsala, tsada sadaki ba matsala ba, tsada masara, gero, dawa, abin da za a ci a rayu shine babban matsala. Don na roƙo Allah maɗaukaki ya gafarta mana. Abubuwa dai da bala ya faɗa babu lokaci, ba za a yi da aliki akan su ba, sai dai dan abin da ya samu muna roƙo Allah maɗaukaki ya gafarta mana. Wannan taro Allah ya sa mashi albarka. Wannan abubuwan da muka ji daga malam, muna roƙon Allah maɗaukaki ya taimake mu aiwatar, musamman wajen taimakon juna da ƴan uwa da makwabta. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.